I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning. Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 2 ga watan Yulin shekara ta 2025 miladiya. Mai sauraro, a daidai wannan lokaci a yau tabbas za mu duba na tsanaki ne dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban kamar da muka saba, musamman gasar cin kofin Club World Cup, inda a nan ne ake biki yanzu haka, a nan ne ake toya waina ƙwarai da gaske a wannan yanki na ƙasar Amurka, inda jerin ƙungiyoyi masu dawowa gida suna dawowa gida, waɗanda suke dangana zagaye na gaba ƙwarai da gaske suna dangana zagaye na gaba. Za mu dubi yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta shammaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tare da tattara mata kayanta, ta haɗa mata su guri guda a jaka guda, ta kuma kora su gida ƙwarai da gaske ƙasar Ingila a wannan gasa na cin kofin Club World Cup a daidai wannan lokaci. Daga nan za mu ji yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, jerin 'yan wasan da suka tallafa mata, musamman Frank Garcia, ko in ce ɗan wasa Gonzalo Garcia, wanda shine dasa ƙwallo guda ɗaya ta ƙaraga ƙungiyar ta Real Madrid ta shiga zagayen wasan wato dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa. Ita ma rawan da jerin 'yan wasan da suka taka, guduma da suka bayar, shin menene abin da ya faru a wannan wasa? Tabbas muna ɗauke da cikakken bayani ƙwarai da gaske daga wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Daga nan sai mu tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa alajin Allah. Ana nan ana fafutuka ƙwarai da gaske a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kan maganar cefano sabbin 'yan wasa. Akwai sabbin bayanai. Ƙungiyar ta Arsenal bisa ga dukkan alamu ta sauya lissafin ta a daidai wannan lokaci, ta kuma riƙe wuta a wannan kasuwa. Akwai bayanai kan yunkurin ƙungiyar ta Arsenal na inganta tsakiyar fili ƙwarai da gaske, tunda mun sani akwai rahotanni da suke alakanta ta da Ebere Eze, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Akwai bayanai kan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad da Arsenal take sa ran kawo ƙungiyar shi ma nan ba da jima ba. Tabbas ka sani akwai rahotanni da ke alakanta Arsenal da Rodrigo, wanda akwai ƙarin bayanai ƙwarai da gaske akan wannan lamari shi ma. Sai rahotanni kan ɗan wasan gaba da ƙungiyar ta Arsenal take shirin cefanowa, wato Victor Gyökeres ko kuma Benjamin Sesko, wanda duk za mu warware bayanai ƙwarai da gaske idan ka kasance tare da ni. Kazalika za mu tsallake sansanin Arsenal dole mu dubi rahotanni a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, shin ina aka kwana a yunkurinta na cefanar da Darwin Núñez? Tabbas muna ɗauke da ƙarin bayani ko shakka babu, da kuma yunkurinta na inganta gurbin lambatar a cikin tawagar. Ka sani ƙungiyar ta Liverpool ita ma ta shiga zawarcin cefano ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, Marc Guehi. Za ka ji ƙarin bayani ƙwarai da gaske da kuma Luis Diaz a cikin sassanin ƙungiyar. Sassanin Manchester United, ka sani ainihin abin da suke so a wannan kasuwa shine su cefanar da 'yan wasa da suke ɗauke da su. Marcus Rashford, Alejandro Garnacho, ɗan wasa Anthony na ƙasar Brazil da Jadon Sancho. Akwai bayanai dukkaninsu a daidai wannan lokaci a kansu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Akwai wasu rahotanni da suke alakanta ƙungiyar ta Manchester United da wani ɗan wasan tsakiya mai nagarta ƙwarai da gaske, wanda idan muka shiga cikin sansanin ƙungiyar zaka ji kowa ne shi. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ko in ce Barcelona, tabbas muna ɗauke da cikakken bayani kan maganar jadawalin wasanni da aka fidda a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Eh, an fidda jadawalin wasanni ƙwarai da gaske, kuma kowa ya san daga inda zai faru. Barcelona ta san daga ina za ta fara kare kambunta, kuma muna ɗauke da cikakkun kwanaki guda biyu wanda za a murza wasanni guda biyu tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wasan hamayya na El Clasico. Bayan nan za mu tsallake waɗannan bayanai kuma za mu karkare bayanai insha Allah a sansanin Chelsea, wanda duk lissafinta ya ƙare akan maganar inganta 'yan wasan gaba, guraben gaba kiɗi a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan gabar. Duka dai za mu dubi waɗannan bayanai Allah ya da ka kasance tare da ni a cikin wannan tattauna ƙwarai da gaske da kuma wannan faifan bidiyo. Tabbas na ga mutane a ɓangaren comment, mutanen manya ƙwarai da gaske suna ta turo saƙon addu'a na Allah ya bani lafiya, Allah ya ƙara min lafiya. Ina godiya 100% kuma amin amin ko shakka ba. Akwai sako da shigo daga hannun Abba, wato Talban Taraba, muna godiya 100% ƙwarai da gaske. Kabiru Karama, kai ma saƙon ka aishe mu, da kuma Aminu daga ƙasar Nijar, wanda tabbas saƙon sa ya shigo ta hannun Alhaji Naziru ko shakka babu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Duk dai mutanen ƙasar Nijar, muna godiya 100% Aminu da kuma Abba Talban Taraba tare da Kabiru Karama a daidai wannan lokaci. Gasar cin kofin Club World Cup za mu faro. Kuma.
Kuma sansanin Manchester City zamu fara. Naga Awaisu ya zauna ya wani dogon bayani, yana gaya mu ya ɓata awansa guda, yana so ya ji bayani a sansanin Manchester City. Ni din ne zan zauna in kalla ma ƙwallon ƙarfe 2? Allah ya sauke. Ba abin da zai sa ni kalli wani ƙwallo ƙarfe 2 in gaya maka, kuma a hakan ma in na kalla in saka shafaffen bidiyo. Allah ya sauke. Yanzu ma da bana kallon ƙwallon ƙarfe 2 ya na ƙare, balle kuma in ce zan kalla. A'a wallahi ba za haka da ni ba. Ai na san mutuncin kaina. A na sani yanzu ma ya ake. To ba zan kalli ƙwallon ƙarfe 2. Kuma Manchester City da kake ta bayani, wai na bayanin Chelsea da yunkurinsu a kasuwar 'yan wasa, na yi bayanin wasan Real Madrid da kasuwar su ta musanyar 'yan wasa, na yi bayanin kowa yunkurin Manchester City me suke a kasuwa. Ni in kana da bayanin dan Allah ka turo min ka ce ga abin da ya faru kuma ban faɗa ba. Manchester City yanzu babu ɗan wasan da ake alakanta su da shi. Sun ɗebi maƙudan kuɗaɗe sun kashe na banza daga watan Janairu zuwa yanzu. Wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa sun sayi mutane sun kai mutum shida ba. Amma me suka gasar cin kofin club ne sunan su Al Hilal daga ƙasar Saudi Arabia su zo sun binne su. Al Hilal ne suka binne su. Wannan aka ce za a ɗauki ɗan wasan ɗaya ba ɗaya, billahi lazi na City sun fi na Al Hilal ɗin nan. Duk da Al Hilal na ga maka akwai ɗan ball, ba wai rena su nake ba yawa, amma maganar nagarta mai horaswa a bakin lai, kai ka san ba za ka haɗa Inzaghi da Pep Guardiola ba. Ko da wasa ba za ka iya haɗa wannan ba. Amma ka ga yadda suka musu. Ya zo yana ta wani yadda ka san Man City ne ita ne Real Madrid ba a yi magana a kansu ba. Yana ta bayani gabas da yamma kudu da arewa. Nace to wai su Man City ma waye su? Ni daga an ci su ba nace duk wannan ba ashe bayanin banza ne, shiriri ta kawai ke faɗa. Wala na ɗauka wani abin kirki suka yi, ashe cin su akai a wasan ma. Ƙungiyar da ta fito daga ƙasar Saudi Arabia ba su ma fa iya lashe gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia ba. A mataki na biyu suka karkare. Al Ittihad su ne suka lashe gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia a kakan wasan da aka kammala ma. Amma kaga sun zo sun kama City da suke ta takama. Kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu sun kashe fam miliyan 200. Wannan kasuwar sun kashe kusan haka, kusan fam miliyan 600 suka kashe kamar da bayanai suka tabbatar a wannan shekaran kawai. Sun zo duk dai dan a taka wuyansu a wannan karawa. A hakan suna ta jawabi lokacin da Real Madrid ta kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal, ya ciwar Madrid ba su iya komai ba. Malam, Al Hilal ba ƙungiya ba ne wanda zaka iya gani karena ka ce haba daga Saudi Arabia suke. Ina a ƙarya ne. Ka kalli tsakiyar filinsu, Serge Milinkovic Savic da shi da ɗan wasa Ruben Neves, babu ƙungiyar da ba za su shiga a nahiyar Turai su buga ƙwallo cikin kwanciyar hankali ba. Ba za ma a samu wata matsala ko na minti guda ba, za su ba mai horaswan ainihin abin da yake buƙata a waɗannan guraben tsakiyar filin. Malcolm ka manta da shi ko? ‘Yan Barcelona ba za su manta da shi ba, sun san kowa shi tunda nasu ne ƙwarai da gaskiya murza musu leda. Ka ga yadda kai Man City ba bayanan da muka yi kakan wasan da ta kammala. Kakan wasa da ta kammala a gasar ajin Premier, irin abin da ya faru a wannan wasa aka binne su kenan. In har ka ɗauki ƙwallo kace za ka yi zari zuga ka gama da Man City, kuma abin da Al Hilal suka kenan. Shi kuma Inzaghi dama ya ƙware, shi gwaska ne a tunkaran irin waɗannan ƙungiyoyi. Abin da yau Barcelona kenan ya ce ku mallaki ƙwallo, abin da yau Man City kenan sai ce ku riƙe ƙwallo, ku je ku gama ba ni in bakan goma shafe shafen ku gaba kiɗa, ku shafa mata mai, ku sa mata huda, ku gama duk abin da za ku yi, ya kwaci ƙwallon ai ɗauka ai wannan zari zugan zari ƙwallo a raga shi kenan. Abin da yake nan, Marcos Leonardo nan ƙwallo 28 yake yanzu haka a wannan kakan. Marcos Leonardo da ya zira ƙwallo bi a ragan Man City. Ka san shi sa na ga maka wannan ƙungiya ba ƙungiya ba ne wanda zaka iya gani ka ce ai da ƙasar Saudi Arabia suke shikenan. A kalli tsaron bayan su ba. Kalidou Koulibaly tsohon dan wasan Chelsea yana wannan gurin. Ga mai tsaron ragan Yassine Bounou kafin ya bar nahiyar Turai ya taka muhimmiyar rawa wa Sevilla. Kwarai ku da gaske. Kafin kuma ya je tallafa ƙungiyarsa ta ƙasar Morocco ta yi dogon tafiya a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2022 idan baka manta ba. To kaji akwai ɗan bol a wannan ƙungiyar ƙwarai da gaske. Ga hakan ma babu Al-Dawsari ba. A hakan ma Salim Al-Dawsari ba yana. Da Al-Dawsari yana nan kuma Allah kaɗai san ma za a yi. Kuma ka dubi ƙwallon kamar da na ga maka abin da ake magana akai, in dai ka sa ƙwallo a iska ka ci City, in kuma ka ce za ka yi wannan ɗauki zaruzuga ka gama da Man City cikin kwanciyar hankali. Abin da ya faru kenan wannan kara, kalli ƙwallo na farko ana dawowa hutun rabin lokaci Malcolm ya ɗauki ƙwallon ya fita a guje shikenan aka saro ta ƙwallo a raga. Ƙwallo na biyun Malcolm ne ɗauko daga gida da mugun gudu ya zo ya zira wannan ƙwallo a raga. Ƙwallo na uku da suka saro ta aka yi ƙwarai da gaske Koulibaly ya dasa da ka. Ƙwallo na hudun ma haka aka saro ta ta fito kuma Marcos Leonardo ya kwanta buga wannan ƙwallon a zare. City kenan. City cin su sauƙi ke da shi in dai har ka san me kake. Sauƙi ke da shi akan su ne a wai sai ke damu. Yana ta buga hankali gashi gashi menene menene wa mutuwa dawo kaza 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 kaza. To in dai akan wannan ne Allah ya sauƙi ni yi irin jawabin da kai. Allah ya sauƙi wallahi tallahi Allah ya sauƙi. In yi irin wannan jawabin da wai dan mu zo a cin abu wallahi ba zan yi ba.
Kuma gashi ma kuɗin da suka samu dududu dala miliyan 51 ne, shikenan an kore sun tafi gida. An ci wai a sanyin safiyar Laraban nan ƙungiyar ta Manchester City za ta dangana birnin Manchester, za kuma ta koma gida. Za a je a ta sa a shirya tunkarar sabon kakan wasa. Club World Cup kan magana ya riga da ya kare yayi. Magana ya riga da ya kare, ha an kammala Club World Cup shikenan. A magana ya kare, sai a tafi gida a je a jira abin da zai je zo ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Pep ya ce wai abin kunya ne su wannan abu da ya faru da su a gasar cin kofin Club World Cup. Sun ya ƙoƙarin su amma hakar su bata cimma ruwa ba a daidai wannan gaba da to sai a kasan abin dama shi haƙuri ake. In har ka je baka samu abin da kake so ba, sai ka tara a shekara 4 masu zuwa ka ga shin menene abin da zaka iya taɓuka a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Shi ne kawai bayani. Sun bar ku kun mallaki ƙwallo na banza, kun gagara komi da ƙwallon. Kuma a hakan ma idan ka duba ƙwallon da Bernardo Silva ya zira a raga, ƙwallon ta taɓa hannun Bernardo, ta taɓa hannun menene sunansa Ait Nuri, ta fita, ta taɓa hannun Ilkay Gundogan, ta fita, tukunna Bernardo Silva ya zira ƙwallon a raga. Yan Al Hilal suka tsaye aka yi ta ƙorafi, aka yi ta dogon jawabi, aka yi ta dogon bincike. A ƙarshe dai suka zama na cewar kawai sun haƙura, shikenan an wuce wajen, magana riga da ya ƙare. Abin da ya faru kenan, alƙalin wasa ya ce ƙwallo ta shiga zare, shikenan magana riga da ya ƙare. Kaga Al Hilal ɗin nan, Al Hilal sun cancanci yabo na musamman ƙwarai da gaske a wannan ƙasa. Tun karawarsu da Real Madrid suka nuna cewar ba kawai sun zo su cike gurbi kawai su ansa cewar sun zo gasar cin kofin Club World Cup, a sun zo da aniyarsa ta ganin cewar sun nuna wa duniya ko su suwaye, kuma abin da suka kenan ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Yanzu kowaye ne ka tare shi kace masa Al Hilal, ya san Ruben Neves a wannan ƙungiya yake, ya san ƙwarai da gaske akwai dan wasa Serge Milinkovic Savic, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio, Kalidou Koulibaly tsohon dan wasan Chelsea yana nan, ga Yassine Bono mai tsaron ragar ƙungiya. Kaga Renan Lodi ma na Atletico Madrid shine lamba 3 ba. Shi ne yake buga musu wannan gurbi na lamba 3 ƙwarai da gaske. Na gaya maka hakan ma ba Al-Dawsari ba. Marcos Leonardo nan ni da na daga ganin sa nace irin wannan askin da wanda yake na san gwaska mai shage ne. Billahi ladi. Na ga maka wasan an yi ba ta kashi, wasan ta yi daɗi ƙwarai da gaske, kare jini biri jini aka yi, musamman idan kai wato baka goyon bayan kowace ƙungiya cikin wannan kara. Wallahi zaka ji daɗin wasan. An yi barin wuta na ga maka. Musamman bayan hutun rabin lokaci, dan a hutun rabin lokaci mintin 45 na farko ƙwallo ɗaya tak aka zara a wannan kara, amma daga dawowa daga hutun rabin lokaci mintuna 45 na biyu zuwa ƙarin mintuna 30 an zira ƙwallo ɗaya ɗaya har guda shida a wannan kara. Kisa nake maka ta yi daɗi, ta kuma gamsar, kuma ta biya buƙata wannan wasa ko shakka babu tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. A ƙarshe dai abin da kowa ya je nema a wannan kara shine gurbi na murza leda a gasar cin kofin Club World Cup ɗin, wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. Ko menene abin da ya faru? Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal ta ɗauki wannan gurbi ta tafi da shi cikin kwanciyar hankali bayan fafutukar da suka yi ƙwarai da gaske a wannan wasa. Ka san su fa Al Hilal ba ruwansu. Yawa ba damuwan su wai ka kashe kuɗi ka sai a su kawai ka shiga hannunsu su wake ka shikenan, magana riga da ya kare. Sun fara gasar a hankali, sun yi kunnen doki da Real Madrid, suka ƙara kunnen doki da Salzburg kafin suka doke Pachuca. Daga nan kuma sai Man City suka ce ai za su iya a ba su su. Gashi dai ka gani, kuma irin waɗannan matsalolin da City suka fuskanta shine abin da ya faru karawansu da Juventus ba. Juventus ko ba su iya ƙoƙarin samun damar, amma ga ƙwallon da menene sunan sa ne yasa wannan dan wasan su mana menene sunan sa ne Nico Vlahovic, Dusan Vlahovic, tabbas irin abin ne asara ma ƙwallo ka wuce da gudu sai kaga ba mai iya tare ka in dai babu Rodri. Haka suke, yadda ka san an kunce zani haka suke, za ka iya zuwa ka cinsa sai dai baka iya ba. Wallahi za ka iya zuwa sai dai baka da dabara, baka kuma san ta ina zaka tunkari abin ba a daidai wannan lokaci. A san sanyin safiyar Laraban mata zo fa, ina ganin duka sun isa birnin Manchester ma. Al Hilal dai a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fluminense wacce ta doke Inter Milan ita ma a wannan gasa na cin kofin Club World Cup ta kada ta gida. Kaga jerin kungiyoyi uku kenan yanzu daga nahiyar Turai idan ba kuskure nake ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da wato Inter Milan da kuma Atletico Madrid duk sun tafi gida ƙwarai da gaske daga wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Ɗaya ƙungiyar daga ƙasar Brazil ta kore ta. Atletico ma da ƙungiyar da ƙasar Brazil Botafogo ita ta kore ta. Eh, ga kuma ƙasar ƙungiyar da ƙasar Saudi Arabia Al Hilal ta kuma wake ƙungiyar ta Manchester City, ta ba da ruwa Manchester City, ta kuma tabbatar da cewa ta musu bugun kyalli. Eh, ta tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ta musu gashin gurasa malo na ga maka. Abin da ya faru kenan. Sun gasa musu gurasa ne kawai. Babana in zagi Gwaska ne. Ko an ki ko an so, aka ce wai ya je ainihin shalkwatan irin ƙwallon da Pepe ke buga a birnin Barcelona, ya doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya kore su a gasar cin kofin zakaru. Ya kuma biyo asalin.
Wato ɗaya ɓangaren wanda ana iya cewa wani ɗan ƙaramin gurbi ne da suka buɗe wani sansani kuma duk a birnin Manchester, nan ma ya dakushe su, ya kore su a wata gasa ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Inzaghi gwaska ne, Inzaghi ya shirya ƙwarai da gaske wannan aiki a wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal, tun daga shi yanzu ƙungiyarsa ta tsallake ta kuma shiga zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Waɗanda suka tafi gida kuma sai su yi haƙuri. Eh, shine abin da za mu ga muku. Ka san shi rayuwa sai ana haƙuri. In ka ce za ka yi abin da ba zai yiwu ba, za ka samu damuwa gaskiya. A ƙara haƙuri, haka abin ya zo sai a haƙuri da shi kawai a wuce wajen ƙwarai da gaske. Da Allah ku dakata mu yi maganan ƙungiyoyin da suke matakin wasan dab da na kusa da ƙarshen na quarter final da Annabi. Mu yi ban sanya kai mana fara da Man City ba, ya kamata ke da Real Madrid na faru, billahi lazi. Saboda Real Madrid sun taka rawa ƙwarai da gaske a wannan kara da suka yi da Juventus. Maganar gaskiya kenan, kamar yadda Alonso ya faɗa ce tabbas ƙungiyar ta Real Madrid ta farfaɗo ne bayan mintuna 15 na farko a wannan wasa zuwa 30. Abin da ya faɗa kenan, nake tabbas haka bayani yake. Bayan lokacin da aka ɗan je aka ɗan sha iska ƙwarai da gaske a wannan karawa, lokacin da alƙalin wasa ya ce lokacin shin iska ya aje a ɗan sha ruwa a kuma kwantar da zafin da aka kwaso, kuma daga nan ne ƙungiyar ta Real Madrid ita ko ta kwaso zafin ta ta kuma dawo cikin wannan kara domin ganin cewa ta yi yunƙurin samun tikitin dangana zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a wannan gasa. Kaga wannan Gonzalo Garcia ba ƙaramin matsiyacin yaro ba ne. Ina ga maka Real Madrid yanzu sun samu wani ɗan ƙwallo wanda za a yi rikici da shi ƙwarai da gaske. Kamar da duk wani bayani da 'yan Barcelona suke suna ta wani jawabin cewa bai haɗu da wannan ɗan Kubasi zai iya tashi a iska ne? Wannan ba ya tashi a iska sai dai kalle shi ba. Billahi lazi in dai tashi a iska kallo ne kawai naka. Shine kare abin da zaka iya masa. In kuma ba haka ba to zaka ja bugun da kai sai mai tsaron gida. Dan na gane wannan dan ƙwallon Gonzalo Garcia ƙwarai da gaske mayaki ne, kuma gashi yana da ainihin kuzari na motsi a cikin akwatin yari da takwas domin ganin cewa ya ba da dama wa abokan wasansa sun haɗa masa damammaki, sun ba shi ƙwallo a gurabe masu hatsari wanda zai kama matsala ƙwarai da gaske wa jerin ƙungiyoyi da suke tunkara. Ka kalli ƙwallon da ya ci ba. Trent Alexander-Arnold tabbas ya kwaso ƙwallo mai kyau, amma in ka ga yadda ya tashi a iska tashi da ko kawai dasa ta da kashi kenan, magana riga da ya kare. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus ya taka rawa a wannan kara, amma wannan ƙwallon ya gagar turewa, saboda dama kamar yadda nake ga maka abin da mai tsaron raga gani yake iya kama ba. Wannan ƙwallon bai ganta ba ne. Maganar gaskiya kenan. Mutanen mu za su ce maka na bowe goalkeeper sai na yi gokaci, to wannan ƙwallon bai ganta ba gabaki ɗaya, shi yasa Gonzalo Garcia ya dasa ta raga cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. Real Madrid, maganar gaskiya, wannan karawa jimillar ta gabaki ɗaya ta mamaye shi duka. Ta mamaye wannan wasa gabaki ɗaya, ta riƙe ƙwallo cikin kwanciyar hankali, ta buga ƙwallon ƙwarai da gaske, ta kuma yunkuri na ganin cewar ta zira ƙwallaye, ta samu damammaki fa. A kaina ma yanzu nace zan lissafa ƙwallon da mai ragan nan ya ture gaskiya da yawa. Zan iya tuna na Jude Bellingham, zan iya tuna na Federico Valverde ƙwarai da gaske kafin hutun rabin lokaci. Eh, wannan kan cikin kwanciyar hankali zan iya tuna su ba, saboda ƙwallaye sun bugu. Akwai ta Federico Valverde bayan hutun rabin lokaci da ya watse ɗin nan, ita ma tana cikin lissafi ko shakka babu. Real Madrid ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ta zira ƙwallo. Aurelien Tchouameni shi ma ya gwado wata daga nesa, mai tsaron ragan ya ture ta, wanda kaga yanzu ni kada ma na lissafa ma ƙwallo guda huɗu, wanda wannan duka da ba din mai tsaron raga ba ƙwallo a raga ake magana. Shi yasa aka ce sun haɗa damammaki ƙungiyar ta Real Madrid, sun riƙe ƙwallo ƙungiyar ta Real Madrid, sun mamaye wannan kara gaba ki ɗaya. Kuma dan wasan su na gaba ƙwarai da dan Gonzalo Garcia nan ba yaro ba ne, ba za a ce musu matashi ba. A ba yaro ba ne, dama irin rawar da ya kamata a ce na taka kenan a wannan mataki a tarihinsa na Murzalida. Ka san me, Real Madrid a daidai wannan lokaci da na kalli fasalin su lokacin da suke Murzalidan nan, nace tabbas akwai 'yan gyare-gyare da har yanzu za a yi dakon ƙungiyar za ta ƙara gyarawa a 'yan kwanaki masu zuwa. Amma ba sai na tuna wai wannan gasar ma ita ce watan Alonso na farko cikakke a wannan gasa, a wannan ƙungiya ma kai gaba kiɗa. Nace to kuma dan suna samun kurakurai ba abin mamaki ba ne. Maganar gaskiya kenan, ba abin mamaki ba ne. Kaga yanda mai horo sun ya so amfani da tawagar a mintuna 45 na farko a wannan wasa zuwa wani kashi mintuna 45 na biyu na wannan kara, shine ɗan wasan baya mutum uku idan ƙungiyar ta Real Madrid tana da ƙwallo. Aurelien Tchouameni shine yake sauka daga tsakiyar fili ya shiga tsakiyar, wato tsakiyar ɗan wasan baya na tsakiyar, wanda Dean Huijsen da shi da Rudiger za su buɗe. Sai kaga Trent Alexander-Arnold da shi da ɗan wasa Fran Garcia an tura su gaba, wanda wannan yana ƙara tallafa ƙungiyar ta Real Madrid ne wajen ganin cewa sun riƙe ƙwallo. Amma ka san abin da na mai da hankali akai, gurbin Trent Alexander-Arnold da kuma yanayin wato ainihin aikin da aka ɗora masa akan kafaɗin sayi a wannan karawa shine abin da na fi mai da hankali akai. Idan ka lura, Trent Alexander-Arnold ɗan ƙwallo ne Wanda yana son buga gurbin lamba biyu amma ba irin wannan salon ba. Ka gane lissafin ai. In ka lura a mintuna 45 na farko zuwa mintuna 45 na biyu zuwa wasan gabaki ɗaya, yawanci an bar shi ne kawai shi kaɗai a can gefe yana zaman sa, kuma duk ƙwallon da ya karɓa baya saro ƙwallon kamar yadda muka san ainihin Trent Alexander-Arnold. Duk ƙwallon baya yake mai da su, zai duba ne kawai sake da ƙwallon baya cikin tsakiyar fili ko ba 'yan wasan baya ta tsakiya, shine kaɗai abin da yake a wannan karawa. Kuma shi ɗan ƙwallo ne wanda baya so a bar shi da ƙwallo a ce gashi ga ɗan wasa ya yanke shi ya wuce, a in ka haɗa Trent da wannan ka haɗa shi da aiki. To abin da aka bashi yake nan ƙwarai da gaske a wannan kara, maganin gaskiya. Idan ka lura kenan ba, da aka da daga hutun rabin lokaci, ko in ce kafin hutun rabin lokaci ba, akwai wata ƙwallo da ya saro da ce to kaga ainihin Trent Alexander-Arnold ya dan buɗe kawai ya shafo ta, ina gama ba a taɓa ƙwallon ba ta shiga zare ba, wanda ya taɓa shi kenan ta wuce. Na ce to wannan shine ainihin Trent Alexander-Arnold. Trent Alexander-Arnold kuma ya fito a ainihin Trent Alexander-Arnold din Liverpool da muka sani, ba Trent din Real Madrid ba. Ka san a Liverpool Trent Alexander-Arnold ne, a Real Madrid kuma Trent ne kawai. To wannan Trent din Real Madrid din gaskiya ba shi muka sani ba gaskiya. Yawwa, ku da mana da ainihin Trent Alexander-Arnold din shine damuwa. Yawwa, kaga wannan ƙwallon da ya saro dan wasa Gonzalo Garcia dasa da ka, wannan ainihin Trent Alexander-Arnold kenan. Baba na ƙwallo ta cu zallan zunzurutun iyawa ne fito a wannan wurin, daga wanda ya saro ƙwallon har wanda ya dasa ta daka. Nace eh, ka san kwanakin farko ne, watakila idan Franco Mastantuono ya zo, mai horoson yana iya sauya fasalin lissafin sa gabaki ɗaya. Kuma Trent mafi akasarin lokuta ya fi so ya zama na cewa yana da ɗan wasa a gabansa ƙwarai da gaske wanda zai buga wannan gurbi na lamba 7 ɗin. Kaga a Liverpool shi da Muhammad Salah ne dama zai ɗan yi shiga tsakiyar fili, ya ɗan dawo gefe, ya dawo tsakiyar ma, ya wuce Salah ɗin wani lokaci Salah ba shi ƙwallo a gaba ya saro ta, shi abin da yake so kenan. A wannan salon kuma na Real Madrid ba haka ba ne zuwa yanzu, musamman la'akari da abin da ya faru a wannan karawa da Juventus ɗin. Ka gane lissafin ai. Kuma idan ka lura lokacin da Aurelien Tchouameni ka mai horoswan, akwai lokacin da aka samu wani matsala, ina ga an tafi hutun da ya kai kira shi masa wani bayani, ko bayan zira ƙwallo ne ya koma tsakiyar fili. Kaga daga nan ya ƙara tallafa Real Madrid ta samu ƙarin nauyi da ta ƙara turawa wajen ganin cewa ta ci gaba da haɗa damammaki, ta yi yunƙurin zira ƙwallo a raga. To lissafin kenan, shi yasa duk waɗannan abubuwan yanzu gwaji ake duka. Gwaji ake duka, ana tafiya ne yana dubawa yana ganin shin wane ne zai yi kaza a wuri kaza, wane ne zai yi kaza a wuri kaza, kuma wani gurbi ne dace da wane, wani gurbi ne ya kamata a ce wane yana buga a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Shi yasa dole ne a masa uzuri ko shakka babu, a ƙara bashi lokaci domin ganin cewa an karkare wannan gasa an kuma dawo kakan wasa kafin mu san ainihin abin da wannan ƙungiya za mu yi tsammani da gare ta ƙwarai da gaske a ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa. Shi kansa Alonso yake wai dan wasa Federico Valverde yana sa rayuwarsa yana samun sauƙi, ya ce yana sauƙaƙa masa rayuwa. Yawwa, ya ce dan wasan yana da jagoranci kuma yana da ainihin jan tawaga da yake buƙata ƙwarai da gaske. Nace ya sarkin yaki ne Federico Valverde, ba mai horaswan da zai aiki da shi ke baya masa abin da yake so. Federico Valverde irin su ne ɗan ƙwallon da zaka so a koda yaushe ya zama na cewa kana da irin su. Ka samu mutum uku irin su ko mutum biyu irin su a cikin tawaga ka huta. Billahi lazi zai buga maka dukkan abin da kake buƙata. Kuma kaga yanzu ya ƙara bashi dama domin ganin cewa ya dinga shiga akwatin yarin 18, shi ma ana haɗa damammaki yana ƙoƙarin zira sa a raga ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. Federico Valverde shi ma ya ba da tasa gudunmawar, ya taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske. Da zarar duk Hussein kan yanzu ya mai da irin rawar da yake taka kawai irin abin da ya saba kenan a cikin sansanin Real Madrid. Kaga a gefe guda shi ma Kylian Mbappe ya dawo, wanda mai horoson ya bayyana cewar ƙwarai da gaske Mbappe zai ci gaba da murmuriya, kuma yana sa ran cewar a 'yan kwanaki masu zuwa tabbas dan wasa ne shi wanda zai tallafa ƙungiyar ta Real Madrid bayan ya samu ƙarin lafiya ƙwarai da gaske a daidai lokacin da suke ci gaba da tunkarin wasanni a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Bayani na gaskiya shine ni yanzu in ka tare ni ma yauwa kace min wai in zaɓa dan wasa menene sunansa Kylian Mbappe ko kuma Gonzalo Garcia, gaskiya gaskiya zan ce maka Gonzalo Garcia. Me yasa na faɗa haka? Ba wai na ce maka Mbappe bai yi ƙwallo ba ne fa, a'a, saboda wannan yaron yana kan ganiyansa ne yanzu. Mbappe kuma yanzu yana buƙatar lokacin wasa ne ya sa kansa a mataki mai kyau domin ganin cewa ya da matakin taka wasanni ta hanyar da dace da kuma Mbappe da muka sani. Kuma kaga wannan lokacin da ya dasa ƙwallo da raga Franco mai sunansa Gonzalo Garcia nan, muna kallo da yamma nace masa billahi lazi Mbappe ba zai ci ƙwallon nan ba. Dan ya ce min ma kakan da ta gabata ka baki ɗayan Mbappe bai zira ƙwallo a raga da ka ba. Na ce to ku ai kaji inda lissafin zai da sabo ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. Amma dai ni ba Alonso ba ne, Alonso yana ƙasar Sifaniya, Gonzalo Garcia na ƙasar Spain, ko ce duk suna ƙasar Amurka yanzu, Mbappe na can. Amma ba babba ba ne fa. In ga maka gaskiya kenan, Mbappe gwaska ne. Duk lokacin da ya samu kansa a matakin da ya dace, yayi lafiya. Gaskiya mai tare shi ya shirya, ni na san haka, musamman ƙarƙashin jagorancin wannan mai horosu a wannan salon akwai rikici. Baba na mu dangana kasuwar mu sanya ɗan wasa kaji. Mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda Arsenal ta tabbatar da cewa ta kammala cefano mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea Kepa Arrizabalaga, kamar da ka sani, akan kuɗi fam miliyan 5. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne tuntuni ta kammala wannan yarjejeniya, mun sani tuntuni komai ya kammala, dama tabbaci muke jira daga bakin ta kan wannan mai tsaron raga, kuma ga wannan tabbacin mun samu ƙwarai da gaske daga bakin wannan ƙungiya. Kuma an wallafa hotunan Kepa Arrizabalaga yana sanye da rigar Arsenal matsayin sabon mai tsaron raga wanda zai taka tare da wato David Raya a cikin sansanin ƙungiyar domin yaƙin neman riga da kuma samun lamba ɗaya a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ka san yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wannan ɗan wasa da ta siya Kepa Arrizabalaga shine kasance mutum na shida da suka cefano daga Chelsea a kakan wasa bakwai da suka gabata. Kakan wasa bakwai da suka gabata a jere, kakan wasa ɗaya ne kacal Arsenal bata sai ɗan wasa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba. An faro tun daga kansu David Luiz, su Willian, aka zo kansu Kai Havertz, Jorginho, ga kuma Kepa Arrizabalaga, Raheem Sterling a kakan da ta gabata. Ina ganin lissafo su ma gabaki ɗaya. To shine dai, amma ba nan Arsenal ana iya yin bakwai cikin bakwai. Saboda yanzu haka akwai rahotanni da suke alakanta Arsenal din 100% da Kepa Noni Madueke, wanda akwai rahotanni da suka alamta cewar ma Arsenal din ta yi ma riga ta yi domin ganin cewar ta ɗauki wannan ɗan wasa wato Noni Madueke, kuma tana matuƙar buƙatar sa. Ni wallahi ban san me Arteta gani a jikin Madueke nan ba. Billahi lazi ban sani ba. Yanzu Arsenal ma gani nake wallahi tarkace suke saya. An gama gaskiya kenan. Yau ainihin waɗanda ake tunanin za su saya duk har yanzu shiru, sun gagara sayan su. Suna nan suna ta fama da su wani Noga. A ana nan ana rikici da wani Christian Mosquera. A an koma kan wai wane ne kuma duk sunan su dai mu je za mu ci. Muna tsammanin su sayi Rodrigo, kaka ne inda sun dage sun sayi Rodrigo, sun haɗa karin haɗin kauri da Gyökeres ko Sesko, ina ga maka da in suka sayi waɗannan tarkacen ba wanda zai magana zai ce ai sun gama da ainihin abu, wannan duk ƙari ne. Yawa sun yi riga sun yi kyau, suna so ne su ƙara kawai da wanka. Abin da suke ƙoƙarin yi kenan ƙwarai da gaske. Amma yanzu baka gama kin kyan ba, kana ƙoƙarin kai wanka, ina abu zai kyau kuwa? Ba zai yi ba. To shi ne na ga maka, ni haka kawai ba na jin daɗi idan ina wannan bayanin a cikin sa, wai ana maganan wai Kepa Arrizabalaga, sai a koma kan Madueke. Wallahi ban sani ba, haka abin ba na jin kwanciyar hankali idan ina bayani akan Arsenal da waɗannan 'yan wasan. Ina ga ma gaskiya kenan. Ni na fi so in ji su Rodrigo ne, na fi so in ji ana maganar su Nico Williams. Abin da nake so kenan, na fi so in ji ana maganar su Sesko nan da Gyökeres. Amma bari mu je mu gani shin menene abin da yake faruwa a Arsenal din. To yanzu bayan kammala cefanin wannan dan wasa, ƙungiyar ta Arsenal bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran cewa a wannan mako ne Christian Norgaard shi ma zai yi gwajin lafiyarsa a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal, zai kammala duk wani abu da ake buƙata tare da sanya hannu akan kontraginsa a matsayin sabon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To bayan shi a tsakiyar filin har yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal an bayyana cewar yanzu haka game da ka sani ana ci gaba da alakanta ta da Ebere Eze, dan wasan tsakiya da Crystal Palace. Shi Ebere Eze an bayyana cewar Arsenal yanzu lissafin ta shine kada ta yadda ta kulle yarjejeniya ta biya kuɗin fansa da ke cikin contractinsa. Tana so ta rage yawan wannan kuɗin fansa ne domin ganin cewa ta ɗauke shi a ƙasa da wannan kuɗin fansa. Bayanai sun tabbatar da cewa ba a da tabbas na cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal akwai wani farashin da take buƙata domin ganin cewa ta biya, amma tana so ta biya ƙasa da wannan farashi wato da ƙungiyarsa ta Crystal Palace take buƙata. An bayyana cewar ba wanda isa ce ga abin da ƙungiyar ta Arsenal take shirin yi a daidai wannan lokaci, kuma babu wanda isa ya bayyana cewar shin Arsenal din sai ta ce fa da dan wasa ne kafin ta samu gurbin da za ta iya ɗaukan wannan dan wasa ko a ana ganin cewar ɗaukan Ebere Eze ba shi da alaka da sayan ɗan wasan gaba ko ɗan wasan gefe a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin da an bayyana cewa tana ganin farashin wannan ɗan wasa ƙasa da fam miliyan 68 a matsayin kuɗin fansarsa shine abin da take gani darajar da ya dace da shi. Ebere Eze ma dai da sauƙi, ko da ya saya tukuna mu gani.
Yawa, shine kawai abin da zan ga muku. Martin Zubimendi, kamar da sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ya kira ni ƙwarai da gaske, zan ƙara baka tabbacin cewar nan ba da jima ba, kamar yadda rahotanni suka ba da tabbaci daga majiya mai tushe, Arsenal din za ta tabbatar da kammala ɗaukan wannan ɗan wasa ko shakka babu akan yarjejeniya da suka kulla ƙwarai da gaske a 'yan kwanakin da suka gabata. Duba da cewar dama kamar da ka sani Arsenal din ta yi biyayya ne ga bukatun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, tana so ne cefanar da Zubimendi ya zama da cewar a littattafanta ne na sabuwar shekara ƙwarai da gaske, ba na shekarar da ta gabata ba. An shiga sabuwar shekarar ai, kamar shi yasa Arsenal ma ta riƙe wuta. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia an bayyana cewa a daidai wannan lokaci ta riƙe wuta ita ma akan ɗan wasa Christian Mosquera, saboda ta riga ta zauna sun yi yarjejeniya, suna ƙoƙari na yadda za a fitar wa ɗan wasan hanyoyin da zai bi domin ganin cewa ya samu ci gaba, ya kuma gwarzan ya zama gwarzan ɗan wasan ƙwallon ƙafa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma Arsenal yanzu tana so ta ƙwace shi, kuma kamar yadda ka sani ta yi tayin farko wanda ana ganin tayin ta na biyun ma nan ba da jima ba zai zo. Nan ba da jima ba zai zo ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Duk da ita ma Valencia rahotanni suna ƙara tabbatar da cewa akwai sabon tayin kontragi da ke kan teburin wannan ɗan wasa domin ganin cewa ta ɗauke shi. Ni duk wannan ba shi ba ne damuwa na. Me kuma wani Mosquera wanda zai zo bayan kana da Gabriel, kana da William Saliba, tsoron waye zaka ji da Allah da Annabi? Ko da su me sunansa wannan dan da ya zo dan taimaka ƙarshen kakan da ta gabatar nan mana da Allah, wanda ya ba su in babin nan wala, ina manta sunansa, wancan bahagon mana da Allah da Annabi, sunansa ya kwanta mu. To ya je ji da damuwansa, ina manta ko da su ne za a lallaba da Allah da Annabi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu haka an bayyana cewa tabbas tana zaurcin 'yan wasan gaba masu nauyi, musamman ta ɓangaren gefe. Rodrigo, Anthony Gordon, Nico Williams duk jerin 'yan wasa ne wanda tana ganin zai ta biya kuɗaɗe masu kauri kafin ta samu dama domin ganin cewa ta mallaki ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa. Don haka ana ganin watakila Arsenal ɗin dole sai ta cefanar da wani kafin ta samu nasarar ɗaukan ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa. Yasa ake ganin tabbas ƙungiyar ana ci gaba da lissafi na ganin za ta sallamar da Gabriel Martinelli da ake alakanta shi da jerin ƙungiyoyi. Kuma shi yasa ƙungiyar ta Arsenal take nazarin kawo kuma duk ɗan wasan gaba wanda iya buga gurabe daban-daban. Noni Madueke ana maganar sa kamar da ka sani, Ebere Eze shi ma yana cikin lissafin, da kuma Morgan Rogers na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, wanda Arsenal duk ta tuntuɓi ɓangarorin su ta kuma buƙaci a dinga bata bayani akan waɗannan 'yan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. To amma mu koma kan Rodrigo a daidai wannan lokaci. Mutane da suke da kusanci da Rodrigo an bayyana cewar yanzu haka ɓangaren Rodrigo ba sa jin daɗin ƙalubalen da yake fuskanta na rashin mintunan murzalida a gasar cin kofin Club World Cup. A haka ma kafin Mastantuono zo kenan. Idan rahotannin ma sun bayyana cewa Mastantuono fa daga zaran ya shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ana iya cewa shikenan kwanan Rodrigo ma ya riga da ya ƙare gaba ki ɗaya. Shi yasa yanzu dan wasan ake ganin daga zarar Real Madrid ta dawo daga gasar cin kofin Club World Cup, lissafi guda ɗaya kawai zai kasance yadda za a yi ne wannan dan wasa ya adabo da wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. A nan ne kuma Arsenal za ta kaɗa bantanta, za ta fito 100%, za ta fito gaban ta gadi babu mai iya tare ta ƙwarai da gaske domin ganin cewa ta tabbatar za ta ɗauki wannan ɗan wasa a cikin rahotanni. Ni dai ba ruwa na wannan rahoton magani a ƙasa. Arsenal ma yanzu sai a hankali da Allah. Sai dai sun yi kawai. Yau sai dai sun yi. Ni bari ka ji abin da yake ƙara kashe min gwiwa da Arsenal. Yanzu an ce rahotanni da suka fito da ƙasar Ingila sun ce Arsenal ta kusa kulle yarjejeniyar euro miliyan 75 kan ɗan wasa Benjamin Sesko daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. Ka gane ko? Aka ce ana nan ana tattauna kuma tazaran ma babu nisa, ana sa ran nan ba da jima ba komai zai kammala. Kuma duk ai ga rahotanni da suka fito daga ƙasar Sifaniya. Aka ce wai ƙungiyar ta Arsenal tana nan tana tattauna, tana dab da kulle yarjejeniya da Sporting Lisbon domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Victor Gyökeres shi ma akan kuɗi da bai kai wato euro miliyan 70 ba ma kamar da bayanai suka tabbatar. An ce kuɗin gabaki ɗaya ma euro miliyan 70 ne. To na ce ni dai wannan Andre Barton nasu ba shi da alƙibla. Watan Yulin ma zo ya gagara samun alƙibla. Fi sabi ta me zaka da ƴan wasan gan mutum fi sabilillah kana ta yarjejeniya wa an ce sai mai sauƙin kuɗi mai sauƙi ga maka fitattun ƙungiyoyi mai sauƙin kuɗi. In kana da ɗan ƙwallon da kake so ka saya ka yanke hukuncin ka dama. Idan ka fito zaka ce to ga alƙiblan ka, sai ka ɗauki sai kawai sai ka tafi. Gashi ne yanzu ƙarfi da yaji kun kori Yakubu. Yakubu ya tafi ba damuwa. Eh, dan Afirka ne shi yasa ko dai da ma mun sani. Amma ka ta John Obi Mikel da shi da Nicolas Jackson ya ce mu ne matsalan kan ya ce fa mu ne matsalan kan. To John Obi Mikel wannan ba ma ta shi ake bi yanzu, Thomas Partey ya tafi. Amma kuma kun gagara Gyökeres ɗin, abu ya gagara tafiya, kun gagara Sesko, abu ya gagara tafiya, kun gagara ɗaukar Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To ina za ku je?
Kai, Allah sauke. Masu kuɗi ku abu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci muna iya cewa tabbas cefane yana ci gaba da kankama a cikin sansanin ƙungiyar, tun da gashi yanzu tana nan tana tattauna yadda za a yi ta ɗauki ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, wato ɗan wasa Marc Guehi mai shekaru 24, kamar da bayanai suka tabbatar. Ka sani dama shi Marc Guehi yana da yarjejeniya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace zuwa shekara ta 2026. Kuma mun ka maka bayani na cewa ƙungiyarsa ta Crystal Palace tana buƙatar wasu kuɗaɗe masu kauri, wanda ana ganin tazaran kuɗin ma yanzu haka abinda ƙungiyarsa ta Palace take buƙata da abinda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool take son biya, ana maganar tazaran fam miliyan 25 ne ba. Kaga ko lissafin dogo ne, amma an bayyana cewa tun a farin farko da ƙungiyar ta Liverpool ta je neman sa, sun riga sun ga wa ɓangarorin cewa tabbas musamman ma Liverpool din sai an yi haƙuri, sun ga dan wasan cewa sai ya jinkirta, sai ya yi haƙuri, sai ya yi dakon yin abubuwa za su kasance, saboda fa tabbas sun san abin zai ɗauki lokaci kamar yadda bayanai suka tabbatar. To Liverpool ka sani dama akwai kaya, ba ruwansu su in za su yi ɗan ƙwallo saya suke. Sun biya fan miliyan 110 sun ɗauki ɗan wasa Florian Wirtz. Zan ƙara nana ta muku saboda ƙungiyar da ta lashe gasar ajin Premier, yaushe rabon da ƙungiyar ta lashe gasar ajin Premier ta fita ta kashe kuɗi haka kai tsaye? Ka gaya min. Sun sai Mastantuono suka Junior Mastantuono, sun sai ɗan wasa Florian Wirtz fan miliyan 110, sun ci fano Kerkez fan miliyan 45, sun saka miliyan 30 a fan yawa, sun ci fano ɗan wasa Jeremy Frimpong daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen. Kai ƙungiyar ka ta saya? Billahi ladi kuna nan kuna kame kame a kasuwa. Bilki ina ga maka kame kame kawai ake yi ko ina da ko ina. Liverpool sun nuna ainihin cewar ƙwarai da gaske kaka mai zuwa tabbas za su fita neman lashe dukkan kofuna, kama daga gasar ajin Premier su kare kambunsu zuwa gasar cin kofin zakaru. Arne Slot ya nuna duniya cewar bai zo da wasa ba ko na minti guda. A ɓangaren gurbin lamba 9 ma fa jira suke dan wasa Darwin Núñez ya samu alƙibla, dan yanzu ana ganin cewa tabbas babu tayi tukuna. Ƙungiyoyi suna shigowa suna shishirya ɗan wasan, amma duk daga sun lika sai a ce euro miliyan 70 shine abin da yasa suke guduwa a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yasa ka ji shiru dai tukuna har yanzu maganar lamba 9, amma fa tabbas ƙungiyar ta Liverpool ana ganin daga zaran ta sallamar da wannan ɗan wasa, wato wane ne, Darwin Núñez, za ta koma wannan kasuwa domin ta cefano sabon lamba 9. Alexander Isak dai na ga ƙungiyar Newcastle United duk wanda ta je nema sai ya ce ba zai zo ba. Duk wanda ta je nema sai ya ce ba zai zo ba. Nace to wannan ai gwada masa suke, kai ma ka ɗauki jakar ka tafi haka ne. To shine dai. Amma bari mu zuba ido mu ga abin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa, musamman idan shi Darwin Núñez din ya ɗauki jakarsa ya yi adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To a gefe guda ba wai Núñez ba ne shi kadai. Rahotanni sun jaddada cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a daidai wannan gabar suna samun wato abubuwa suna ƙoƙarin ɗaukan ɗumi tsakanin wannan ƙungiya da ɓangaren ɗan wasa Luis Diaz, domin ganin cewa sun fara tattauna maganar yadda za a yi ɗan wasan ya sauya sheƙa daga Liverpool zuwa wannan ƙungiya ta Bayern Munich, kamar da bayanai suka tabbatar. Bayan dai an bayyana cewa tatin ɓangaren ɗan wasa Luis Diaz ta buƙaci bayanai kan ɗan wasan, kuɗin da ake buƙata domin ganin cewa an ɗauke shi, kuɗin fansa ga baki da kuɗin albashi da zai buƙata, contracting da za su bashi duka. Tabbas ƙungiyar ta bayan ta riga ta samu bayanai ga baki ɗaya kan wannan lamari, kuma ta san nawa ne kuɗin da za ta iya biya domin ganin cewa Liverpool ta sa masa ya yi adabo da wannan ƙungiya, tunda ka sani Barcelona ta yunƙuro ta shinshina an ce mata kai abin ba zai yi ba. Eh, ka san da wannan ƙwarai da gaske. To daga nan ana ganin cewa tabbas yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta bayan ɗin ta riga ta samu wannan cikakken bayani, tunda ita tana da dama a wannan kasuwa domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasan da take so tunda akwai kuɗi. Eh, to suna ganin tabbas ɗaukar Luis Diaz ɗin shine abin da dace, kuma suna nazari kan wannan lamari. Ka san ita bayan sallamar da ɗan wasa Leroy Sane tana buƙatar cikin gurbin sa ne, kuma ka san da Kingsley Coman sai a hankali. Tsakiyar fili dai akwai Jamal Musiala, ga ɗaya gefen cin akwai ɗan wasa Michael Olise, amma suna buƙatar nan gefen gurbin lamba 11. In suka samu ɗaya daga cikin ɗan wasa Luis Diaz ko Nico Williams ko Marcus Rashford, wanda zaka ji bayanai da suke alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta bayan ɗin nan ba da jima ba, tabbas hakan zai taimaka musu domin inganta tawagar da kuma shirya tawagar domin tunkarar sabuwar kakan wasa a ƙasar Jamus da kuma gasar cin kofin Bundesliga, ko shakka babu har ma da gasar cin kofin zakaru. Vincent Kompany da alama bai zo da wasa ba, shi ma ƙungiyarsa tana ƙoƙari na ganin cewa ta inganta gurabe daban-daban, ta shirya tunkarar sabuwar kakan wasa. Bari dai mu je ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da aka bar su a baya. Tunda kaji wasu na maganin Club World Cup, wasu na maganin tunkaran gasar zakaru kaka mai zuwa, akalla dai wasu ma suna nazarin tunkaran gasar cin kofin Europa.
Wasu ma suna maganar Conference League ne, amma ko wata ƙungiya wanda babba ce kuma ta faɗi ba nauyi. Bari mu dangana wannan ƙungiya yanzu. Kai ka san ba wata ƙungiya ba ne illa Manchester United. Maganar gaskiya sun faɗi ba nauyi mana, saboda ba sa ɗaya daga cikin duk, ba Club World Cup, ba gasar cin kofin zakaru, ba Europa, ba komai. Sun faɗi kawai sun kin bakitin. Ban sanya aka Bruno yanke kuncin zama wannan ƙungiyar ba ma, billahi lazi ban sani ba. Ta ya aka oho. To shi ma Marcus Rashford yanzu. Marcus Rashford dai yanzu an bayyana cewa a daidai wannan gabar tabbas rahotanni suna ci gaba da alakanta shi da jerin kungiyoyi daban-daban. Tunda yana son barin ƙasar Ingila, baya so ya zauna a ƙasar Ingila kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ta shiga cikin lissafin. Duk da cewar Rashford din a daidai wannan gabar yana son dangana wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona kamar yadda ka sani. Maganan gaskiya shine ko Marcus Rashford a halin yanzu magoya bayan Man U da kuma ƙungiyar tana iya ganin cewar ɗan wasan yana ƙoƙari ne domin ganin cewar ya saka su a matakin irin babu yanda muka iya, sai dai mu sallamar da kai ka tafi a matsayin ara. Tunda ainihin abin da Man U take so shine ta cefanar da Marcus Rashford. Fam miliyan 40 nan zai taimaka mata ta yi abubuwa da yawa da shi. Amma kuma Rashford yanzu damuwarsa shine ya jira ya ga kasuwan ta ɗan nutsa. Ka gane ai, in Man U ta ga babu wani mafita, babu wani mafita shikenan. Sai kuma ta yanke hukunci domin ganin cewar ta sallamar da wannan ɗan wasa kawai a matsayin aro a daidai wannan lokaci. To bayan ɗin tana iya mallakarsa, Barcelona tana iya mallakarsa, amma an gaya ma gaskiya, Rashford shi ya fi so je inda babu tashin hankali, kwanciyar hankali yake. Kaga bayan ku kwanciyar hankali ne saboda tana da tabbaci, kusan ana iya cewa tana da tabbacin lashe gasar cin kofin Bundesliga a kowane kakan wasa. Ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga za a dai gama tashin tashin da za a yi, amma duk ya ba za ta wuce na biyu ba. A ta gama fuskantar ƙalubale da gwagwarmaya da tashin hankali za ta ƙare na biyu. To kaga akwai sauƙi a wannan wurin. Kuma magoya baya kamar yadda suke a ƙasar Ingila, ka san ƙasar Ingila fa musamman magoya bayan Man U wallahi za su yanka ka da ranka. Za a kar ka in ga maka a shafukan sada zumunta, kuma sai sun kira sunanka. Za su nemo ka ne domin ka ga wannan bayani kafin su koza ma a shari'a. To ya za ka yi? Rashford ba zai iya da wannan ba. Kullum yana tafiya a filin wasa ana kuza mar a shari'a. Kullum ije barin damammaki a zai, amma dai maganar gaskiya ma Rashford tuntuni ya kamata ya bar Man U ga dan cuccuye su da yawa ba kan bala'i. Ka bari kawai. Dan wasa Anthony na ƙungiyar ta Manchester United an bayyana cewa a cikin jerin ɗan wasan da ƙungiyar take son kora, shi kaɗai ne mutumin da a halin yanzu yake dab da barin ƙungiyar. Tunda daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis ya riga ya bayyana aniyar kungiyarsa domin ganin cewa ta dawo da wannan ɗan wasa ya ci gaba da murza mata lida. Amma bayanan sun tabbatar daga bakin wannan darakta cewar ɗaukar ɗan wasa wato Anthony abu ne da zai kasance mawuyaci ƙwarai da gaske saboda kalubalen da ke cikin yarjejeniya da kuma albashinsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Betis ɗin take ƙoƙarin ɗauka wa kanta. Juventus ita ma'ana ta ɓangaren bayanai sun tabbatar da cewar ƙwarai da gaske tana aiki tukuru domin ganin cewa ta ɗauki Jadon Sancho. Akwai dai wato yarjejeniyar da ke cigaba da tafiya tsakanin ɓangarorin, ana nan ana tattauna. Man U na buƙatar fam miliyan 24.5, kuma ɗan wasa Jadon Sancho ana ganin fa gaskiya dole ne sai ya rage albashinsa, tunda ɓangaren sa suna tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus ɗin kan maganar albashin, yanda abin zai kasance ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kaga duka waɗannan ƴan ƙwallon fa Man U ta so a ce ta sayar da su zuwa wannan lokaci, amma ba a saya ba, ba ta sayar da su ba, kuma har yanzu tana nan tare da su, ita kuma bata samu ta abin da take so ta yi a wannan kasuwa ba. Na yi maganan wani ɗan ƙwallo da ake alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a farkon wannan faifan bidiyo ƙwarai da gaske. United ɗin akwai rahotanni da suka fito daga wani ɓangare ta ƙasar Faransa wanda suke alakanta ƙungiyar da ɗan wasa Fabian Ruiz. Rahotannin sun bayyana cewa United tana buƙatar Fabian Ruiz, amma PSG ba za ta ci faɗar ba. Idan kun same shi kun samu ɗan ƙwallo, amma dai shi ma karan kansa ya san in ya zo nan kan ya ka kansa lahira ne. Maganar gaskiya mutu kenan, a'a ba ya rasu ai, billahi ladhi ya rasu kenan, shi kan ya halaka kansa. Ai yanzu manyan zuwa bar yara su je masu zafin kai su ne kaɗai za su iya da wannan, amma Fabian Ruiz yana ɗan ɗan simi simi da shi, na ga maka wahalar da shi za ku yi. Cikin dare zai ɗauki jakansa kawai a neme shi a rasa shi kenan. Ya shiga jirgin safe ya dangana ƙasar Sifaniya, ya koma wajen mamansa. Abin da zai faru kenan, zai wuya ma fi ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ko ta sha kunun, me ake cewa kunun zaki ko kunun zaki, ai ko kunun zaki ta sha wanda ya kwana, ba yadda za a yi ta sallamar da wannan dan wasan ga maka. Dan yanzu PSG ka san ganin su ɗan taurin kai ne na gasken gaske, suna ganin duk nahiyar Turai ba wanda iya sai gaya musu ji, idan in ba san ka suke ba, in ba sa san ka cikin kwanciyar hankali suna iya kuranka. Amma irin ƙwallon da ɗan wasa Fabian Ruiz ɗin nan yake ta PSG ba za su taɓa sallamar da shi ban ga maka. To Tunda dai ba za a iya ɗaukan menene sunansa ba, Fabian Ruiz ba, sai a ƙara gaba. Ni abin da zan gaya muku kenan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din an ci tana nan tana tattaunawa kuma du a halin yanzu kan yadda za ta yi na uku domin ɗaukan Bryan Mbeumo. Bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci Man U tana sa ran tayin ta na ukun za a amince da shi kafin ƙarshen wannan mako, kuma Mbeumo zai zama mallakin Man U ƙwarai da gaske kafin kulle wannan kasuwa, ko ma in ce kafin tunkaran wasannin share fage da Manchester United din za ta yi ƙwarai da gaske nan ba da jimawa ba. Eh, lissafin Man U kenan. Lissafin Man U kenan. Amma kakan da ta gabata war haka ba, Man U ta riga ta san alƙiblanta, sun san cefanen da suke sanyi. Eh, duk da ɗan wasa Matthijs de Ligt da shi da menene sunansa Matthijs de Ligt da Mazraoui ba su baza wasan farko ba, amma mun san suna zuwarcin su kuma suna so su ɗauke su. Amma yanzu ba Bryan Mbeumo sewa Gyökeres ba san zuwa Man U yake ba. Sesko ba wani rahoto kakkarfa da yake alakanta shi da Manchester United. Aikaci yake yafi ƙarfin saboda tsadansa. Su ma sun sani yayi. Ba su da gasar zakaru, me za su yi da gasar zakaru? Dan wasan da yake murza gasar zakaru yake karɓan kuɗin gasar zakaru, za a biya kuɗin gasar zakaru a ɗauke shi? Ba za su iya ba. To sai wannan kaso a ruɗe suke ba, a ruɗe suke. Kar mu ma mu ruɗe gaskiya, mu tafi abin mu kawai, mu je birnin Barcelona. Kamar yadda ka ji, gasar cin kofin La Liga tabbas an fidda sabon jadawali ne yadda jerin ƙungiyoyin za su yi fafutuka na ganin cewar sun yi yaƙin neman lashe wannan gasa. Kuma kan gaba a cikin wannan jadawali ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne wacce take neman kare kambunta, kuma za ta dafa fagen daga tun a ranar Lahadi 17 ga watan Agusta karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca. An bayyana cewa za a murza wasan hamayya na El Clasico guda biyu a ranar 26 ga watan Oktoba shekara ta 2025 kafin an fara kakan wasa, watan Agusta, watan Satumba, watan Oktoba. Eh, a nan ne za a barje gumi ƙwarai da gaske ranar 26, kafin kuma ranar 10 ga watan Mayu, wanda dab da ƙarshen kakan wasa kenan, nan ma za a ƙara murza wasa na biyu ƙwarai da gaske, wanda wasan farkon filin wasa na Camp Nou ne zai karɓa kuncinsa, inda wasa na biyu ko filin wasa na Santiago Bernabeu ƙwarai da gaske nan ne abubuwa za su karkare a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wato wannan ƙasa a cikin wannan wasan hamayya ƙwarai da gaske da waɗannan fitattun ƙungiyoyi guda biyu za su murza. A yaƙin neman lashe kofi a halin yanzu, bayanai sun tabbatar da cewa shi Hansi Flick yana ganin cewa Barcelona abin da take buƙata shine ƙarin 'yan wasa masu yaji, ƙarin 'yan wasa masu zafin nama, ƙarin 'yan ƙwallo masu gudu ƙwarai da gaske wanda za su taimaka ƙungiyar su ɗebi gudu ƙwarai da gaske domin ganin cewa sun kai daga matakin lashe kofi. Shi abin da yake so kenan. Shi yasa yanzu haka Barcelona kamar da ka sani tana nan tana ci gaba da riƙe wuta kan ɗan wasa Nico Williams, tana son cefano Nico Williams daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club kamar da ka sani. Javier Tebas, shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ya fito ya ƙara magana, ya ce mana yanzu haka idan Barcelona ta ɗauki ɗan wasa Nico Williams ba za ta iya yi masa rajista ba. Abin da yake kenan. Yawwa, Barcelona ko tana da ƙwarin gwiwan cewa abin zai yiwu, abin zai yiwu, abin zai yiwu. Duk da akwai rahotanni da suke ƙara nana da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dole akwai wani ɗan wasa da ya kamata ta cefanar a cikin lissafinta kafin ya zama da cewar tana da daman da za ta iya biyan kuɗin wannan ɗan wasa cikin kwanciyar hankali ta yi masa rajista ba tare da wani ƙalubale ba. Rahotannin sun ce Barcelona ba ta cikin sauri ko na minti guda a daidai wannan lokaci kan wannan lamarin, amma kuma lissafinta duka ya ƙare akan yadda za ta biya kuɗin fansar ɗaukan wannan ɗan wasa ne nan ba da jima ba. Suna so kafin ranar Juma'a su biya wannan kuɗin fansa ma a wuce wajen gaba ɗaya. Abin da Barcelona take son yi kenan a daidai wannan lokaci. Ka san me, kamar yadda wani bayani ne da shugaban buga bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bana ya turo min kan wannan ɗan wasa. Yace tabbas abin zai faru, Barcelona za ta ɗauke shi, amma kuma maganar rajistar nan shine abin da yake ka ƙalubale a daidai wannan lokaci. Ka gane lissafin ai. Shi jami'insa kamar yadda ka sani irin na Dani Olmo duk abu ɗaya ne, duk mutum ɗaya ne. Kuma damuwarsa shine kada Nico Williams ya shiga cikin magoya baya, ya zama da ɗan kallo ne shi, ya zauna a cikin magoya baya ba tare da yana murza wasanni wannan ƙungiya ba. Shine abin da suke hankoro suke kuma hari. Ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club kan ma ta dage ne ita. Ni ban taɓa ganin inda aka zo ba, ni kaɗai ina zaune ma nake tambayin kaina nasu. Nace ni ban taɓa ganin wani lokaci da aka zo wata ƙungiya tana ƙoƙarin ɗaukan ɗan ƙwallo, wai ƙungiyar da take da mallakin ɗan ƙwallon ta dage har ta binciki takardun abokiyar hamayyar ta wanda take ɗaukan wannan ɗan wasa ba sai a wannan lokaci. Ban taɓa gani ba gaskiya. A cikin ƙungiya saboda kuna yaƙin neman ɗaukan ɗan ƙwallo, haba da Allah. Ni ban taɓa gani irin ba Barcelona kenan yanzu a wannan matakin da take. Menene sunansa, tsohon shugaban na Josep Maria Bartomeu shine saka ta a wannan matakin maganar gaskiya.
Kullum ƙoƙarin Laporta shine farfaɗo da ƙungiyar da koma matakin da aka santa, ya shawo kan waɗannan ƙalubale daban-daban daban ɗin domin ganin cewa Barcelona ta samu kanta a mataki mai kyau. Sayayyan shirme na su Dembele nan da ba su haifar da komai ba, ba su lashe gasar zakaru ko guda ɗaya Barcelona ba. Tun shekara ta 2015 da Neymar ya lashe wannan gasa da shi da Lionel Messi da Luis Suarez, shikenan su Dembele nan suka yi ta zuwa, Dembele, Coutinho, Antoine Griezmann, su Samuel Umtiti wanda aka gama biyan su kuɗin albashi nan ba da jima ba 'yan kwanakin da suka gabata, kamar da Hassan Keso ya kafa, duk su ne suka zo, babu abin da suka tsinana wa Barcelona sai mai da ƙungiyar baya, shine kai abin da suka yi. To wannan wahalar ne yanzu ƙungiyar take sha. Shi yasa idan ka duba za ka ga Madrid duk lissafin da ita ka san akwai wani lokaci da suka ɗauka suka yi ta cin kofi ba sa sayan kowa. To wannan shine abin da ya taimake su. Yasa yanzu ba ruwan zaka ji an ce suna da damar da za su iya rijistar ɗan ƙwallo su biya kuɗin albashi fan miliyan 1 ma a sati hankali a kwance. Ba su da wannan damar ko na minti guda za su iya kashe fan miliyoyin kuɗi a kasuwa ba tare da sun shiga danja ko wani tashin hankali ba. To su rufin asiri suke da, amma Barcelona ta riga ta kwafsa a baya kuma yanzu tana biyan zunuban da wani ya tafka ne ƙwarai da gaske a cikin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Kuma Laporta shine mutumin da yake ƙoƙarin tattara waɗannan zunubai ƙwarai da gaske domin ganin cewa ya share su da dattin wannan ƙungiya gabaki ɗaya wanda ba shi ya kawo ba. Shazni bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske kontragin sa ta karkare a sansanin Barcelona, amma kuma dan wasa ne shi wanda ake sa ran nan ba da jimawa Barcelona za ta tabbatar da cewa ya sabunta kontragi har zuwa shekara ta 2027 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ba na mu karkare ta Chelsea kawai. Muna iya cewar yanzu dan wasa Joao Pedro ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ya riga ya kammala gwajin lafiyarsa, ya kulla dukkan wata yarjejeniya da ake bukatan ya kulla, duk wata takarda da ya kamata shi da tsohuwar kungiyarsa ta Brighton su sanya hannu akai, kowa ya sanya hannu akan nasa ƙwarai da gaske. Yanzu haka kana iya cewar Joao Pedro mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a shirye yake domin tunkarar karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Palmeiras a wasan zagaye na wato dab da kusa da na ƙarshe quarter final a wannan gasa na cin kofin Club World Cup kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san jiya ne na zauna ni kaɗai faifan bidiyon da ya gabata na yi ta bayani. Na ce akwai ɗan wasa kaza a cikin sansanin Chelsea, ɗan wasan gaba na lissafa mutum bakwai ne ko in ba na manta ba. Lissafa su ga baki ɗaya Nicolas Jackson, Liam Delap, ɗan wasa wato akan ban haɗa da su Raheem Sterling ba. Ban haɗa da su waɗannan ainihin 'yan ƙwallon ƙungiyar ne a daidai wannan lokaci kawai. 'Yan wasan gaba Liam Delap, Nicolas Jackson, Pedro Neto, ɗan wasa Noni Madueke ƙwarai da gaske, ga kuma sai wani ne ni kwana da shi ne maka. Ga Joao Pedro shi ma karan kansa da suka saya, kaga mutum biyar kenan, saura mutum ɗaya naka a cikin lissafi na. Na faɗi Mykhailo Mudryk duk da ina ganin ba zai dawo ƙwallo nan kusa ba ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. A hakan ban haɗa da Josh Acheampong ba, ban haɗa da Acheampong ba gabaki ɗaya, ni Acheampong ne sunansa ne ma Tyrell menene kuwa, ba Tyrell Mitchell ba, dala da Annabi, Tyrell George ƙwarai da gaske shi ma yana cikin wannan lissafi a sansanin Chelsea. A hakan ban je Raheem Sterling ba. To yanzu Chelsea a cewar bayanai ƙungiya ce wadda take so ta fara sabuwar kakan wasa da 'yan wasan gaban mutum tara. 'Yan wasan gaban mutum tara wanda ana ganin yanzu haka ƙungiyar ta Chelsea ana lissafin za ta koma kasuwa domin ganin cewa ta ƙaro wani ɗan wasan gaba bayan cefano Jamie Gittens da shida ɗan wasa Joao Pedro. Kakadar na manta da Jamie Gittens ma. Ka san me mu manta da waɗanda ma duk ba sa cikin wani lissafi duka 'yan shirme ne. Kaga idan muka duba za mu ga Liam Delap, Nicolas Jackson, Pedro Neto, Noni Madueke, ɗan wasa wato menene sunansa ne ma wannan matashin Tyrique George da shi a cikin lissafin ƙwarai da gaske. Ga Joao Pedro wanda shi ke shigo a halin yanzu, ga Jamie Gittens, kaga mutum bakwai kenan. Mutum bakwai yanzu suna lissafin ƙara sayan mutum ɗaya ƙwarai da gaske a daidai wannan lokacin zuwa biyu domin ganin cewa sun samu wannan mutum tara da mai horaswa yake buƙata. Dan bayanan sun bayyana cewa Maresca yana so tawagar 'yan wasan su kasance 'yan wasa mutum 22 zuwa 23, wanda a cikin waɗannan 'yan wasan 22 zuwa 23 yana buƙatar mutum takwas ko mutum tara 'yan wasan gaba kawai. 'Yan wasan gaba kawai na son mutum takwas zuwa mutum tara. Kaga ana alakanta su yanzu haka da Malik Fofana ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille, ga kuma Muhammad Kudus na ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. Duk suna cikin lissafin Chelsea. Da ke to ai shikenan. Sai ku saya kuɗi mai kuɗi da kuɗinsa sai ya tsuma su a ko ina yi. Mu dai ana ta yi ne kuma za mu ci gaba da gani kawai shine abin da zan gama. A to in kaka ta kama an mai horoson ya ruɗe ma ya rasa wa zai saka, kowa ma yana cewa bashi lokacin murzali da shikenan. Amma gasar cin kofin zakaru zuwan ta baya daga sayan ƴan ƙwallo ne. Kuma idan ka duba duk waɗannan ƴan ƙwallon da suke saya babu wanda ya taɓa murzali da a gasar cin kofin zakar ba.
Banda Jamie Gittens, Joao Pedro bai taɓa ɗanɗana zuwa babbar ƙungiya ma balle maganan gasar cin kofin zakaru, a Brighton yake. Yawwa, ka Liam Delap shi ma daga Ipswich ba, daga Ipswich suke siyo shi. Nicolas Jackson a wani shirmin Villarreal suka siyo shi ma wa shekara nawa da ya wuce. Za su shiga tashin hankali. Gasar cin kofin zakaru babu gogaggun 'yan wasa a radon Allah rikici ne. In ƙarya ka tambayi Barcelona, duk zafin kansu, duk tashin tashinin da suke ji da shi, da suka je suka shiga hannun gogaggu, ƙwarai da gaske sun ga abin da ya faru da su. To wallahi tunkaran gasar zakaru babu gogewa, gaskiya kai za a goge. Wallahi sai an goge ka kuma za ka gogu, sai a ninke ka a saka ka a cikin akwati kawai, a ajiye ka a gefe guda. Mu ma a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske za mu dasa aya, sai wato faifan bidiyo na gaba idan Allah kai mu. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen komai da komai, sai dai mu ce tabbas mu kasance lafiya. Kuma kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a harkar ƙwallon kafa a ko ina kake a faɗin duniya a koda yaushe.